Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, wato Ƙwarbai TV. Kamar yadda na ce, yau zan nuna muku yadda za ka kare kanka daga hackers na WhatsApp. To yanzu misali ka saba amfani da WhatsApp ɗinka, sai ka ga wani azzalumin ya zo, bai ka cin mishi ba, baka sha mishi ba. Shi burin shi ya raba ka da wannan WhatsApp ɗin. To a yau na kawo muku wannan hanyar ne yadda za ka kare kanka daga wa'innan hackers ɗin. To yanzu abu na farko, ka shiga ciki, a ƙasa za ka ga inda aka sa alamar subscribing, sai ka danna mana, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To in bidiyon ya burge ka, danna mana alamar liking, ka sharing zuwa ga abokai domin su amfana. Mun gode. Yanzu za ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, na WhatsApp ɗinmu. Yauwa, ga shi nan, sai ka danna a kan shi. To da zarar ka danna a kan shi, zai kawo maka guri kamar haka. To yana kawo maka guri kamar haka, sai ka zo ka duba, ka duba a saman nan ga wani guri na an yi layi layi guda uku, sai ka danna a kan shi. To da zarar ka danna a kan shi kamar haka, a nan ƙasa za ka ga inda aka sa settings, sai ka danna a kan shi. To da zarar ka danna a kan settings, a nan sama ga wurin da aka sa account, account, sai ka danna a kan shi. To da zarar ka danna a kan shi, sai ka zo ka duba da kyau, ka yi la'akari da kyau, ga wani wurin da aka sa two step verification, two step verification, sai ka danna a kan shi. To da zarar ka danna a kan shi, sai ka zo ga wani guri da aka sa change pin, sai ka danna a kan shi. To da zarar ka danna a kan shi, zai tambaye ka sa lambobi guda shida wanda ka fi so, sai ka zo ka ce to, sai ka danna a kan shi, sai ka zaɓa. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ina zaɓan nawa, sai ka sa save. To da zarar ka sa save, shi kenan, za ka ga duk wanda zai shiga yanzu, bari ku ga abin da nake nufi. Duk wanda zai shiga WhatsApp ɗinka yanzu sai ya sa wannan pin ɗin. Duk wanda zai shiga WhatsApp ɗinka sai ya sa wannan pin ɗin. To shi ne ya kare kanka daga abu. Bari ku gani yanzu. Bai tambaye mu ba. Yanzu misali. To gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan sai ya tambaye ni wa'innan pin ɗin wanda za ka shiga WhatsApp ɗin da shi, sai ka zo ka danna a kan shi haka. Kun gani? To gashi nan, da zarar ka danna zai buɗe maka shi kamar haka. To kamar yadda kuke gani, wannan shine hanyar da za ka kare kanka daga hackers. Sannan kuma a guji idan an kira number, a ce idan an kira ka baka san number ba, ko da ka san number, ya ce yanzu zan turo abubuwa, yanzun nan zan turo abubuwa, ka gaya mun wasu code ka gaya mun. To a guji wa'innan. Wannan ma yana taimakawa a yi ma hacking ɗin abu. Ko ka ga wani ya turo maka link ba ka san shi ba, baka da number shi, ya turo ma wani link ka je ka buɗe, to shi ma ɗin ana iya hacking ɗin mutum ta nan. Mun gode da sauraron mu, sai anjima.